Assalamu alaikum ‘yan uwana mata, barkanmu da sake saduwa a cikin wannan zaure namu mai tarin albarka. Yau ma faɗakarwar tawa akan iyayena ne mata. Ya kamata iyayenmu ku gane cewa ku ne jigonmu, saboda ku kuke ba mu tarbiyya tun muna ‘yan ƙanana har mu girma. Ku ne silar farin cikinmu. Ya kamata iyayenmu, idan kuna da ‘ya'yaye suka nuna suna buƙatar abu kaza, in dai ba haramun ba ne ba, ba kuma saɓa ma addini ba ne ba, ya kamata a ce ku tallafa musu akan wannan abun da kuka ga suna da buƙata, saboda ba ku san gaba ina Allah zai kai su ba, ba ku san wa za su taimaka ta sanadiyyar wannan abun ba. Iyayenmu wani bin sai su ce abin da suke so ‘ya'yansu su yi dole shi za su yi, kuma alhalin wani ɗan shi ba wannan abun ba ne a ranshi. Yanzu yaro ne zai taso tun yana ɗan ƙanƙani sai ya ji gabaki ɗaya shi ba shi da wani ra'ayi wanda ya wuce ya ga ya zama ɗan jarida. Burin shi kenan a rayuwar shi in ya kammala karatun shi ya zama ɗan jarida, ba don komai ba sai dan shi yana ra'ayin wannan course ɗin. Sai iyayen shi su kuma su ce suna so ya yi aikin likita, shi kuma bai so. A haka iyaye za su tursasa shi lallai lallai sai ya yi wannan aikin. To wani za ka ga in aka tura shi makarantar, saboda ba wannan abun da yake so iyayen shi suke ba shi ba, sai ka ga wani bai ma karatu a aji idan ya zauna, saboda ba wannan abun yake so ba iyayen shi suka yi mishi. Ya kamata duk iyaye kuka ga ‘ya'yayenku suna da buƙatar abu, to ya kamata a ce kun yi hoɓɓasa, kun jajirce gurin tallafa mishi, saboda ba ku san wannan abun ta sanadiyyar shi mutane nawa zai taimaka ba. Sa'annan za ka ga mace ita ta ce ita tana son aikin asibiti, sai iyayenta su ce a'a, su ba sa son kaza. Akwai wacce macen ma da za ta ce ita karatun ne kwata-kwata ba ta so, in dai ta yi wanda ya kamata, wanda za ta tarbiyyantar da 'ya'yanta daidai bakin gwargwado ta yi shi. Wata za ta ce ita aure iyayenta suke so take so su yi mata. To amma sai ka ga iyayen sun kafe akan cewa su lallai lallai sai ta yi wannan karatun. Sai ta tafi jami'ar ma ita ba karatun ba ne ba a gabanta, wasu sabgogi na daban nata take. To idan Allah bai tsare ba, sai ka ga wata daga nan ta faɗa hanyar banza, saboda ita auren ne a ranta, amma iyayenta sun kafe akan cewa su lallai lallai sai karatu suke so. Akwai macen da idan hankalinta ya kwanta, idan ta yi auren za ta iya ci gaba da karatunta. Iyayenmu, ya kamata ku gane duk abin da ɗanku ya nuna yana da buƙata, in dai bai saɓa ma shari'a ba, in dai bai saɓa ma shari'a ba, ku bar su su yi. In kana da ‘ya'ya da yawa, idan wannan shi ya ƙi aikin jarida, sai ka ga wannan a cikin ‘ya'yanka ya yi. To ya kamata ku gane, mu gane iyaye mata. Ku daina tursasa ma ‘ya'yanku lallai lallai sai sun yi abu wanda ba su yi niyya ba, saboda da yawa wasu ‘ya'yan shi yasa suke faɗawa cikin halaka wanda za a zo daga baya ana da na sani. In dai abu bai saɓa ma shari'ar musulunci ba, to iyayenmu ya kamata ku dinga barin ‘ya'yayenku, ku ƙara ƙarfafa musu gwiwa akan wannan abin da suke yi, ku ta musu taya su da addu'a da fatan alkhairi da fatan samun nasara a rayuwa, saboda bakin uwa ta yi maka addu'a ba ƙaramin arziki ba ne ga jikinka kai ɗanta. To don Allah iyayenmu, ya kamata ku gane a kiyaye wannan, saboda ba don komai ba, saboda tarbiyyan ‘ya'yanmu. Saboda in suka ɓaci, ba wata uwa da za ta so ta ji ana zagin ɗanta, ana cewa ai ɗanta ya yi kaza, ɗanta ya yi kaza. Ita ma za ta so ya zama na ƙwarai kamar na kowa. Ya kamata mu kiyaye wannan. In Allah ya yarda, a mako mai zuwa zan ƙara kawo muku abubuwa da dama wa'inda za su gyara rayuwarmu da ci gaban rayuwarmu baki ɗaya. Na gode, sai mun sake haɗuwa.